Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A gun Maryam na fara jin tafiyar da za su yi. A gun Maryam na fara jin wai wani satin za su yi tafiyarsu. Na yi mamaki tare da tambayar ta ina ta ji wannan magana, ta ce min a bakin da baya ƙarya ta ji. Dan har an gama shirin tafiyarsu yanzu haka lokaci kawai ake jira sai bayan. Sai ban ɗauki maganar da wani muhimmanci ba a raina, tunda na san da gaskiya ne da ya faɗa min a yi shirin. Shirin sallar da aka fara inda ya sa in mai list ɗin abubuwan da za mu buƙata da wanda zai aika gidansu. Ban yi sanya a gwiwa ba na zauna na yi list ɗin duk abubuwan da ya ce ɗin. Na yi zaton zai rage daga ciki sai ban je ƙorafin ko ɗaya ba, sai cewa da ya zai min ƙari a sama ko da buƙatar hakan ta taso. Daga haka muka bar zancen sai bayan kwana 2 ne ina zaune na ji alert ya shigo min, na duba na ga irin kuɗin da ya turo min a account. Kiran shi na yi ko ba ni ya niyyar turo kuɗin ba, ya ce shi ya turo, idan ya dawo gida zai min bayanin komai. Bayan ya dawo gida ne Yusuf ya zo sun yi buɗe baki ya wuce, mun shiga kwanciya yana zaune yana aiki a laptop ya ce ɗazun kin ga kuɗi ko? Na ce i, sai dai ban san ko na meye ba. Sai dai ban san ko na meye ba kuɗin. Ya ce zancen list ɗin da na ce ki min shekaran jiya ne su ne na turo miki don jibi za mu fita da yarinyar nan zuwa Indiya a duba ta. So kin ga ban da wani time isasshe da zan ce zan leƙa Kaduna kuma tunda tafiya ya kama ni. Tun da ya fara maganar ban ce tak ba har ya gama na ce Allah ba ta lafiya, na gyara kwanciyata. Ya ce baki ce komai ba mana. Ina magana kin shiru. Na ce bayan Allah ya ba ta lafiyar da na faɗa kuma me kake son in ce kuma? Murmushi ya ce at least ai za ki ce kuɗin sun yi ko ba su ishe ku ba har in dawo ko na ce za su isa ɗin ai daga haka ban ce na ce za su isa ɗin. Daga haka ban ce komai ba ya ƙara cewa babu ko Allah ya dawo da mu lafiya. Baka so in faɗa hakan ba ai. Da ka faɗa min tun farko ba wai sai yanzu da tafiya ya zo kusa ana gobe za ku tashi. Kai mata, me kuma kike son faɗa miki bayan wannan? Yanzu ba gashi na sanar da ke zancen tafiyar ba. Ban fa ce komi ba, kar kuma a ce ina baƙin ciki ko kishi akan za a kai yarinya wurin neman magani. Idan ni mai hali ce ni ma da na ba da nawa gudunmawar a kai ta a samo mata lafiya. Ita yarinyar mai taimun kuma? Allahn da ya mata haka ai ni ma ban wuce ya yi min haka ɗin ba. Amma ai ya kamata ki mana fatan samun nasara da na faɗa miki yanzu ɗin. Na ce bayan wanda na furta, idan bakina kake son ji kan hakan ba za ka ji komai ba. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya ya sa a je cikin nasarar Ubangiji. Ya ce amin, haka nake son ji tun farko. Ƙyale shi ne na ƙaƙaro ma kaina barcin dole kafin ya gama abin da yake yi ɗin. Sai ji yayi na fara barci, bai zauna ba washe gari tun safe da ya fita yana wurin fafutukar tafiyarsu. Laraba ce ke tambayar shi, na ce kin san za su fita gobe da yarinyar nan zuwa Indiya. Na san yana can yana shirin tafiya. Ba mu daɗe da magana ba ya shigo lokacin har an sha ruwa an yi sallah. Ƙofar ɗinmu ya nufo, yaran suna rige-rigen gaida shi ya amsa ya samu wuri ya zauna a nan falon. Laraba ta gaida shi ya amsa ta tambaye shi ya mai jiki ya ce da sauƙi. Gobe insha Allahu da safe za mu fita zuwa waje da ita. Da yardar Allah sai ku yi mana addu'a da fatan samun a yi a sa'a. Ina kallon shi ya ɗan kalle ni tare da faɗin madam ya gida kuma? Na ce muna lafiya. Ya ce sai kuka gani sai yanzu matsala aka samu kan fasfot ɗin yarinyar ya ɗan kawo mana tsaiko. Na ce yanzu an gama komai ko? Ya ce insha Allahu. Yana miƙewa tare da faɗin to mama na san da safe ko da zan fita ba ku tashi ba. Ta ce haka ne, Ubangiji Allah ya kai ku lafiya ya sa a yi farar tafiya. Ya amsa da amin. Na ce Affan ku yi sallama da Abba zai yi tafiya gobe. Suka shiga ce mai Abba Allah ya kai ka lafiya, ya amsa da amin. Sai da ya ɗan jima da tafiya na same shi a ɗakin har ya yi wanka yana cin abinci. Na ce yau ina yayana yake? Bai zo cin abinci ba? Ya ce tare muke yanzu ya wuce gida ya huta don kawunmu ya gaji yau. Don kowanmu ya gaji yau. Ina haɗa kayan abinci guri ɗaya yake tambaya ta ba wani matsala a ƙara mana kuɗi. Na ce ba kuɗi ba ne matsala ta ni, don haka ka bar kuɗinka na gama haɗa kayana. Na gama haɗa kayana na shige na bar shi yana mamaki na a gurin.
Sai da ya shigo ya kwanta na ji ya ce, ke meye matsalar ki ne wai Khadija? Na san maganar serious ne tunda na ji ya ambaci sunana. In full na ce ban da matsalar komai illa a dinga bani haƙƙina a yadda ya dace ba a maida ni wata can ba a cikinku. Sai da kuka gama shirya tafiyar ku ne zan ji daga shanun talla. Wannan abun da kake min kai min adalci kenan? Ya ce shi ne kawai matsalar taki. Na ƙyale shi, shi ma shiru ya haka muka kwanta kowa da abin da ke a zuciyar shi. 4 saura ya fara shirin tafiya, ina jin sa na ƙyale shi har ya shirya, sai lokacin ya tashe ni in yi sahur da ruwan da nake sha. Na ce zan yi ɗan anjima kaɗan. Ƙafata na ji ya ja tare da faɗin ni zan tafi, Yusuf yana waje suna jira na. Na buɗe ido tare da miƙewa zaune na ce Allah ya kai ka lafiya ya sa a je a sa'a. Ya ce amin. Ya ɗauki ɗan case ɗin shi ya rataya, bai ɗauki wasu kaya ba tare da shi, ya tako zuwa inda nake ya ce ki kula da kanki da gida. Na ce insha Allahu. Tun tafiyar shi ban koma barci ba, ƙarshe ma na tattaro na dawo fat ɗina, sai da na daɗe ina ɗan ƙwanƙwasawa Mama Laraba ta buɗe min. Ina shiga tana faɗin masu tafiya sun tafi kenan. I kawai na bata amsa. Na shige ciki ban tsaya ba. Na isa ɗaki na kan gado na kwanta ban koma barci ba don lokacin sallah da ya gabato. Mamaki ne fal a cikin zuciyata da tunanin a haka zan zauna da wannan mutumin ba wani ƙima da daraja sai idan na biyan buƙata ne tsakanin miji da mata kawai. Me yasa zai min haka bayan ina zaman zamana a gidan me yasa aka zarga mishi aure da ni? Alhalin ya san matar shi ba bari za ta yi ya zauna da wata mace ba a rayuwarsu. Duk wani abin da aka ce in yi na jan hankalin miji daidai gwargwado ina ƙoƙarin yin sa don dai in ga na jawo hankalin shi a gare ni. Sai na ga sauƙi daga wurin shi lokaci ɗaya kuma sai abin ya ƙara birkicewa a tsakaninmu. Na ce a raina, wannan wani irin zama ne haka? Gaskiya sai aka kama. Sai aka yi kamar kishiya ta tsoron ki. Gaskiya sai a ga kamar kishiya na tsoron kishiyarta ko mijinta ba za ta iya mata komai ba. Idan tana iya shege a kansu da miji kamar yadda nake gani da ban shigo gidan ba. Sai nake ganin Fati ce kawai ke ƙyale ta. Don haka ta samu wuri tana iya shege. Ban san cewa abin ba daga nan ba ne, ashe da zarar miji ya goya ma mai iya shege baya dole ke ki zama ‘yar bi a tsakaninsu don a zauna lafiya. Na ce a raina ba komai ya je, idan ma wannan matar tashi ce da yake rawar ƙafa a kanta, na san da wuya su ƙare lafiya a can ɗin. Ina cikin wannan tunani ne agogona ya buga, na miƙe na shiga banɗaki na ɗauro alwala na zo na tayar da sallah. Ina tsaka da sallah ne Laraba ta zo ɗakin ta tayar da ni, sai ta samu ina sallah ta juya ta fita ta koma falo don ta fi zama a nan. Na ida na daɗe zaune ina kai kukana ga Allah wanda yawan addu'ata na yanzu biyu ne, Allah ya sauke ni lafiya ya bani komai. Ya ban ko me ke cikina mai albarka, sai kuma fatan in ci jarabawa ta da ke a gabana yanzu. Na daɗe zaune sai da gari ya haska sosai na tashi na koma saman gado na kwanta, barci ya ɗauke ni wanda na jima ina yin sa a ɗakin. A Indiya. Sun sauka lafiya, ba su tsaya neman masauki ba, asibiti suka nufa direct daga nan airport ɗin. Already an riga da an masu booking ɗin likitan da zai duba yarinyar a can. Hakan ya sa ba su wani sha wahala ba sosai, sai dai wanda ba a rasa ba kawai a garin da ba naka ba idan ka je. Likitan ya duba yarinyar inda ya tabbatar musu za su iya mata aiki a wurin cibiyarta yanzu, sai na kai ɗin ne za su ɗan duba su gani idan zai yi a mata shi yanzu saboda ƙanƙantarta. Gado aka ba su wanda uwar za ta dinga shigowa bayan awa biyu tana ba ta nono tare da duba 'yar. Sai bayan kwana 3 idan sun gama aune-aune za su yi mata aiki. Su rufe gurin da yake buɗe ɗin wanda tun a Najeriya likitoci suka so su yi mata aikin. Uwar ta ce ba ta yarda da hakan ba sai dai su je waje. Masauki suka nema wanda bai da nisa da asibitin don samun sauƙin zirga-zirgar su zuwa duba 'yar tasu da ke cikin halin ha'ula'i yanzu. Wanka ya fito ya canza kayan jikin shi zuwa masu sauƙi da ya saya daga saukar su Indiya don bai ɗauko wasu tufafin kirki ba da za su zo don gudun wahala da su. Abinci ya musu oda aka kawo musu, ga abinci ba wai ɗanɗanon shi ya mai ba ne, cusawa kawai yake kada ya zauna da yunwa ga azumi da yi. Sai dai a zuciyar shi yana cikin damuwa. Damuwar 'yarsa da ke cikin wani hali sai kuma damuwa akan yadda muka rabu da shi ba a cikin daɗin rai ba. Duk da na yi ƙoƙarin nuna mai dai babu komai. In ya tuno yadda ko rakiya bai mishi ba da zai bar gidan, ina daga gado zaune tamkar ba wani guri zai tafi nisa da nesa da gida ba. Kenan kishi nake akan zuwansu ko fushi ne haka? Duk da ya san da na faɗi ƙorafina akan rashin faɗa min da bai yi ba da wuri. Sai da tafiya ta zo musu gaf ya faɗa min. Idan kishi nake akan ya kawo 'yarshi asibiti na yi hakan, me yasa ban yi kishi akan su Affan ba?
Ya kuma yi tunani zaman Nafisa a asibiti daga part na yaran Nafisa da 'yan uwanta suke ɗauko abinci su ci. Ai duk da halin zaman da nake yi da uwarsu ɗin, don haka ba a kan fita da yarinya nake ba, sai dai fushi ne na ba gaira babu dalili irin namu na mata nake na tsiro masa da shi. Na haka ya ce a ran shi bari ya ga iya gudun ruwana, ba zai kira ba sai idan ni ce na neme shi. Ya kwanta yana ƙoƙarin share zancen a ran shi. Yusuf kawai ya kira ya shaida mai isar su, sai kuma bayanin da ya mai na abin da likitoci suka ce a kan yarinyar. Ya mishi fatan samun sauƙi tare da nasara a gurin. Ya ce zai kira da safe ya ji halin da suke ciki. Kashegari suka yi sallama ya kashe wayar. Nafisa da ke ta waya kwance a gefen sai hira take da madam akan wata da za a haɗa da ita a Indiya ta yi mata iso wurin wani bokan Indiya. Shi ya sa ma ta nace akan sai sun yi tafiya don tana ganin kamar a ƙasar ne sa'arta yake. Don yanzu idan tana son mutuwarta to tana son zamanta a gidan. Idan tana son mutuwarta to tana son zamana a gidan AA. Ko nawa ne za ta kashe don ta riƙo kuɗi sosai a tare da ita wanda ta san za su ishe ta shige da fice a ƙasar na Indiya. Zancen ‘yarta ma bai dame ta ba don ba ta ƙi iya ta mutu ba ta huta, don tana ganin ba wani rayuwa da za ta yi ba a hakan da take ta manta da Allah ne mai yin komai a yadda ya so. Ita kuwa Khadija tana tashi ta yi mamakin barcin da na yi ranar don har 12 ya gota ko. Sai da damuwar da na kwanta da shi ya rage a zuciyata don tun barci bai ɗauke ni ba. Na yanke wa kaina shawara gara in ji da abin da ke gabana in fita batun su can. Wanka ne na fito falo na zauna, Laraba suna cikin ɗaki da yaran, na jiyo hayaniyarsu daga inda nake zaune. TV na kunna wanda ƙarar tibin ya jawo hankalinsu gare ni. Sai ga su sun fito. Dadi ne sarkin son jiki, yana fitowa ya nufo ni. Ɗan rungume shi ne a jikina tare da faɗin, "Dadin mama, an tashi lafiya?" Laraba ta ce, "Dadi ko sarkin rigima. Wannan tsohon naku akwai fitina, yanzu wai shi dole sai rigar ɗan uwan shi zai sa a jikin shi. Bai son nasa, tun ɗazun rikicin da muke yi kenan da su." Na ce ina jawo yaron jikina, "Ƙyale mama kaji da Affan, idan mun fita za mu sayo maka sabbi ka sa kai kaɗai banda Affan." Hakan ya sa ya ji daɗi sai ya murmusa ya saki ranshi sosai. Na ga kamar shi da mahaifinsu da ya ɗan murmusa ɗin da da Affan nake ganin suna kama da AA ɗin kawai. AA ne ya faɗo min a raina, na ce ko a wani hali suke ciki yanzu a can, Allah dai ya sa su dace. A wa yarinyar nan wani abu a can ɗin da suka je. Mama ce take faɗin, "Yau kan kin sha barci ai. Za su tayar da ke." Na ce don Allah su bar ki ki ɗan rintsa don ana son mai ciki tana samun barci irin haka. Na ce ai ko na rintsa sosai wallahi mama. Dama a gajiyar jarabawar da na yi yana bi na ban samu hutawa ba, wannan zancen haihuwar ya zo kuma. Ta ce suna can dai, ko a wani hali suke ciki yanzu, ko kun yi waya da su ne ki ji ko sun isa? Na ce idan ba shi ya kira mu ba na samu lambar shi ba. Ta ce ba a Ta ce kenan ba ku yi waya tsakaninku ba yanzu? Ta ce haka ne abin ashe, da na ɗauka zai yi ki kira shi ki same su a can da tasu lambar ta nan da suke amfani da shi ai. Na ce a'a ai sai dole. Sai dole su sai na ƙasar, idan sun kira mun samu layinsu da suke amfani da shi can ne sai mu same su. Ta ce amfanin bokon kenan ai. Dariya ne na ce mama ke ko ɗan firamare ɗin nan baki ba ne ashe? Ta ce wa ya ba mu wannan gatan a ƙauyenmu. Lokacin ma ai mata ba sa karatu sosai, har zagin masu yi ɗin ake yi a lokacin. Na ce ikon Allah. Gaskiya da an yi abu wanda ɗiya mata ne aka fi cuta a rashin barin karatunsu. Don maza ai suna yi ba a fiye sa musu ido ba kamar ɗiya mace. Wayata ta yi ƙara, na duba Hajiya Mama na gani, na ce a fili yau Hajiya ce ta kira ni kuma, wanda dama ni ce kwana biyu na kan kira ta mu gaisa. Na ɗauki wayar da sallama tare. Na gaida ita, ta karɓa min da fara'a tare da tambaya ta yara da Mama Laraba. Na ce suna lafiya, ga mu tare ma da su. Ta ce ki gaidar min su, na ce za su ji insha Allahu. Dan shiru ne ya biyo baya, sai can ta ce sai kuma nake jin wai mijin naku ashe sun yi tafiya zuwa ƙasar waje ne kai ‘yarsa asibiti, shi ne bai sanar da kowa ba. Mamaki na ji a raina, na ce wai me AA yake son ya zama ne duk ya ruɗe akan wannan matar tashi ‘yar matsala. Sai dai a fili cewa ne mama ƙila tafiyar a bazata ya zo mai, don ni ma sai da tafiyar ta zo gab ne na samu labari a wurin shi.
Yanzu Khadija, abin da yaron nan yake yana kyautawa kanshi da ni da ke kenan, sam bai ɗauke mu da wani muhimmanci ba a rayuwar shi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.